Na yi farin ciki matuƙa yayin da na ci karo da wani bidiyo wanda a cikinsa aka ga wasu gungun matasa. Ga wani matashi nan a tsaye yana ganawa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, tare da alkawarin daina daba tare da tabbatar da cewa sun koma kasuwa domin inganta rayuwarsu. Gami da alkawarin cewa za su taimaka jami'an tsaro domin yaƙi da daba a halin yanzu. Tuni ma dai sun fara wannan aiki na yaƙi da daba daidai da abin da suka ambata. Duk da yake fa su irin waɗannan mutane fa akwai ranar su. Misali game da wannan ɓataccen fasto ɗin wanda ya ɓatanci ga Annabi sallallahu alaihi wa sahbihi wa sallama, irin waɗannan matasan ya kake gani idan suka yi karo da shi, suka yi gaba da gaba da shi?
Da duk wanda ya yanko min kan wannan miliyan 1 ce Kai, idan ma wanda zai yanko kan wannan yana ganin cewa miliyan 1 ta masa kaɗan, ka yanko kai mun kuɗin tsiya in ƙara maka kan wannan miliyan 1.
Ba shakka sai sun yi gargala namansa. Wataƙila kan ce ta sa aka haɗa wani bidiyo bayan da Sani Isa Kano, malamin na jihar Kano, wanda ya kirarin cewa zai ba da naira miliyan 1 ga duk wanda ya kama masa kan fasto ɗin da ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aka haɗa sautin da wasu irin waɗannan matasa 'yan daba, ga su nan suna muzurai, ga dukkan alamu suna jiran dawa Allah ya haɗa su tsakanin su da wannan mutumin.
Tun da shi ya ce shi ɗan iska ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama mun shirya kare shi da dukiyarmu da jininmu da ranmu, mun shirya kare shi da duk abin da muka mallaka. Kuma akan taɓa mutuncin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ana ganin in an taɓa shi mai haƙuri shine zaman lafiyar Najeriya.
Ko dai hakan ya faru a lokacin da aka ɗauki bidiyon, ko kuwa a kan wani abu ne daban aka haɗa bidiyon, domin tabbas za su iya yin sama da haka idan suka yi arba da shi wannan halakakke, ko da kuwa ba a ba su ko sisi ba.
In Najeriya ta zama.
Tare ɓata lokaci ba, bari mu kalli wannan zantawa wacce ta wakana tsakanin waɗannan matasa da Abdullahi Haruna Kiyawa game da tubansu daga ayyukan daba a jihar Kano.
Jama'a, assalamu alaikum. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda Bompai. A cikin ikon Allah, a tsare-tsare na 'yan sanda na ganin cewa an ƙara tabbatar da tsaro da zaman lafiya, an nemo ku a matsayin ku na matasa, musamman kuma wanda kuka gane cewa ya kamata a ce ku da kuka yi abubuwa da dama, ya kamata a ce ku canja, ku taimaka na an wanzar da zaman lafiya. Na 'yan sanda ta ƙasa ƙarƙashin jagorancin mai girma babban sufeto janar na 'yan sanda na ƙasa, IGP Olatunji Rilwan Disu PSC daga NPM, ya ba da umarnin a je a koma a Ghana a yi aiki kai tsaye da kowane ɓangare na al'umma na ganin cewa an magance duk wani yunkuri na aikata laifuka. To yanzu a wannan rana, alhamdulillahi, gashi an nemo ku a wannan tsari da rundunar 'yan sanda ta ƙasa reshen jihar Kano ta yi na ganin cewa an nemo matasa masu bin hanyoyin da ba daidai ba, sun gyara, sun dawo mutane, sun dawo nagari, wanda kuma a wannan rana ga wani ne ya yunkurin kawowa kuɗi domin ya taimaki, ya tallafi wasu a cikin ku, musamman wanda suke sana'a, a taimaka a ga cewa sun ƙara samun jari. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, na farko ya kamata ka gabatar mana da sunanka.
To, sunana dai Anas Abdullahi, wanda aka fi sani da Anas Mada.
To a baya me da me ake dan aikatawa wanda ba daidai ba?
A baya ai abin da ake aikata na ba faɗa ne, faɗan da ba faɗan rigingimu dai da sauransu, duk dai gashi nan abin da yake faruwa a jihar nan tamu.
Kamar misali yanzu in muka dan koma baya kaɗan, ka da me da me aka dan yi ta'ammali da su, misali na dan shaye-shaye haka?
A gaskiya a baya, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi.
Allah.
Ai ina gaya ma, an shi shaye-shaye, an sha wiwi, an sha wannan kwayan nan rafanol, an sha wannan na ruwan me ma yake?
Ha, wanne kenan?
An wannan ɗan na ruwan ɗin nan.
Ba ni ba sha da ke ba ko kodin kake faɗa?
Yau, salamu alaikum, kodin.
To.
An sha kodin ɗin nan. To yanzu kuma girma ake yi, tun da lokacin kuma ta dinga inviting ɗin mu, tana ɗan jawo mu, muna gani dai kamar cutar da mu za a yi can ba ma son zuwa.
To yanzu ya magana wannan shaye-shaye da wancan abubuwa?
A gaskiya yanzu an rage, ba gani ba, ai da ka san yadda nake.
A wannan kan?
A yanzu a wannan.
To yanzu misali ga ka nan, me sana'a da kake yi yanzu, wace sana'a ka kama?
Ni yanzu ina da shago, kanti ne da ni yanzu.
Ka kai tsawon wani lokaci da buɗe wannan kanti?
Kantin nan na wanda na buɗe shi ya fi shekara ɗaya da buɗe shi, kuma ni nake gudanar da kasuwanci da yaran da na yadda da shi na amana.
To yanzu misali wannan tallafi na wannan rana da zaka karɓa, me zaka yi da shi wannan kuɗin?
A wannan tallafi dama Allah ya sa ya ƙara su, abin da muke jira da shi, akwai yara da yawa waɗanda mu ma burin mu wanda suke bin mu da yadda suke yi da abubuwan da muke yi, su ma mu jawo su su zo mu nuna musu irin kasuwancin nan da muke, saboda tun farko ni da na san haka harkar kasuwanci take, in na yi harkar daba Allah ya kona ni.
Allah.
Na rantse da mahalicci na ba zan yi.
To yanzu wanda tasiri kuke yi a cikin unguwanninku na hana ita kanta harkar daba, tunda ku kun tuba kun daina?
Mai garin ma ya san da zaman, ya san wane ne ni, manyan gari sun san su waye mu, in dai magana wa harkar daba ne.
Mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Ibrahim Adamu Bakori PhD, shi ya ba da dama, ya ba da umarnin a ci gaba da bibiya, ana ganawa da al'umma, ku kanku ana zama da ku don ganin cewa kun ba da wani duk gudunmawa da ya kamata.
Na ganin cewa an daƙile duk wani yunkuri na aikata laifuka a jihar Kano. Yanzu wani irin gudunmawa za ku ci gaba da bayarwa don ganin cewa harkar daba da shaye-shayen nan an kauda ita a jihar Kano?
To, gudunmawar da za mu ci gaba da bayarwa ita ce wacce muke bayarwa. Duk inda muka ji ana harkokin faɗa wannan, za mu dinkaru wurin ne. Da an ji labarin ga mu nan mun to, mutane za su guggudu ne, ba za su ma tsaya balle an mu zo mu same su, faɗan ya ƙare.
Su dama sun san ku ne yaran?
Ai dole ma, ai ko a lahira ba baƙi ba ne mu.
Eh.
Ko a lahira mu.
Anya za a ce kai to kuma gashi dai ka canja gaba da, amma mu ga kan nan naka.
A to, ga wannan, ai wanda ya sani da dan ya ga wannan gashi yake zuwa mun na shekaru yake yi a kaina.
Allah!
Allah.
Kana nufin waya haka an rage kenan?
Duniya ma ai ta sani an rage, ba abin da ake.
To, ya kaji misali da kaga 'yan sanda ana wannan ƙoƙari a jihar Kano, da kuma wannan ƙoƙari da ake muku, an mai da ku mutane, an mutunta ku, sannan ana zama da ku a nemi shawara daga gare ku na za a zauna lafiya a jihar Kano?
Gaskiya wannan ba ƙaramin abu bane ba wanda ya same mu na ci gaba. Abin da matasa irin mu za su gane irin ƙoƙarin da hukumar take yi, kama wanda aka yi mana, da kansu za su dinga kawo kansu, ba sai an neme su ba. Saboda farko mu ma mun yi tunanin ba a zaluntar mu za a yi ne.
Ok, lokacin da aka fara neman ku.
Lokacin da aka fara neman.
Wanda kuke gudu wannan.
Muka ta guje.
Wasu suka bar gari.
Wasu suka bar gari.
Amma a baya an kama ka kai sau nawa a baya?
A baya ai na sha wahala.
Allah!
Allah wallahi.
Amma yanzu fa dai wani zai tunanin cewa karfa ku zo ku karɓi kuɗin nan, duk da dai ka kama sana'a, wata rana kuma a ce a ji hayya hayya ka koma ruwa. Me tabbat?
Durin wa, ai ba wai magana wai a koma ruwa irin wannan. Ina gaya maka, ni yanzu fa na gane kasuwa buri ne gane a shana fa.
Kana nan ba waccan harkar dai gaba ɗaya?
Ba waccan harkar, ta ƙare, babu ita. Dan yanzu wallahi ɗauke nake da kuɗin kasuwa ma a jikin ya daga nan sa.
Allah. Kana nan bayan wanda za a baka za ka ƙara.
Nuna maka.
To, Allah ya taimaka.
Dan manzon Allah, amin ya Allah.
Allah ya kawo kasuwa. Muna godiya. A bar kuɗin ka, ai za a ƙara ma wasu ne ma. Allah ya taimaka.
Alhamdulillah, ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ina ƙara kiran matasa, hukuma an ta ja ka a jiki ba zalunta ka za ta yi ba, sai ka ji za ka fuskanci mai take nufi da kai.
To, Allah ya taimaka.
Amin dan Dan Amin.
Allah ya ƙara buɗe kasuwanci. Allah ya tsare. Allah ya kawo kasuwa.
Amin ya Allah.
Eh, sai mun zo shago siyayya ko kuwa?
A sai Allah.
Kai, kowa ya zo fa ya biya fa.
A gashi nan, gashi nan, ciyaman ɗin nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, in yazo biya yake yi.
Ba dai a karɓa shi ko?
Na rantse da girman Allah.
To, kare je karya kare ka ga. To, mun gode.
Duk abin da za ku faɗa ka addinin ku, Allah ya ce ku faɗi gaskiya. Shi za mu musulmai, when Allah said, ku Yahudawa, when the Jewish and the Christian claim that duk wanda bai yarda da addinin su ba zai shiga aljanna ba, mai Allah ya ce? Allah ya ce, kul, ku musulmai ku ce musu, hatu burhanakum, bring your evidence, in kuntum sadiqin, if what you are saying is truth, if you are speaking the truth, so bring your evidences, let us analyze. So haka ake addini. Ba wai ka zo ka kirkiri ƙarya ka jingina wani addini, ko ka ci mutuncin wani addini, ko ka zagi abin da wa'in suka yi imani da shi ba. Shi yasa Allah yake gaya mana, la tasubbul ladzina yad'una min dunillah, ku musulmai kar ku zagi abin da wa'insu suka yi imani da shi. Na samu kiraye kiraye waya da yawa daga cewa Kiristoci sun kira ni, especially pastoci wanda muke da contact din juna, suna cewa Ashaka, abun da kai bai kamata ba, saboda kai mai da'awa ne, ya za ka kai posting din wannan mutum haka ba da address din shi? Yanzu ga musulmin ku kowa ya fita a giya, har da manya manya malamin ku suna cewa duk inda suka gan shi sun kashe shi. Shi za na sa bidiyo nan ku duba salon irin da'awan shi. Wannan da'awa yake? Wannan dan iska ne, dan ta'adda ne, ba dan da'awa bane. That is just reality. Ai ga su Pastor Benjamin muna tattaunawa da su, Kiristoci ne muke tattaunawa da su. Qur'ani ya gaya mana, ya umurce mu, yake gaya mana mu musulmai, kul, ku ce wa Kiristoci, ta'alau, ku zo, ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budullah wa la tujadilu ahlal kitab illa billati hiya ahsan. Allah ce ku tattauna da Kiristoci ta hanyar da ya kamata. Duk abin da za mu faɗa ka addinin Kiristiyaniti mun kawo hujja. Ai muna waye kai da'awa, wani da'awa yake shi ne zai shiga ɗakin ganan kuna ga na rantse da Allah na shiga garin da ba musulmi ko ɗaya, ni kaɗai ne musulmi, na yi da'awa. Kuma duk abin da zan faɗa yana kawo hujja. Yanzu ina ce zagin Kiristoci muke, muke cin mutuncin addinin su kamar wanda mun isa muna shiga wuraren da muke shiga muna da'awa, mun isa? Ai ba mu isa ba. Amma saboda duk magana da zamu faɗa zamu ce Bible ya ce kaza kaza, kuma mu na yawo da Bible, wanda bai da bai duba. To haka ake da'awa. Saboda haka wannan dan iska ne. Yanzu ku duba maganganun da ya faɗa wannan bidiyon, billahi lazi kakab duk abin da ya faɗa ƙarya yake. Duk maganar da ya faɗa ƙarya yake, ba Qur'ani. Maganar da zan iya cewa yana Qur'ani na ma bai faɗe ta daidai ba, kawai maganar Zaid, labarin Zaid da ya kawo wanda yake cikin Suratul Ahzab, shi nan ma bai faɗi labarin daidai ba.
So haka shi zai sa mutane su bar Musulunci su dawo Christianity? So sai kuma magana na biyu, me matsayin wanda ya zagi Annabi a cikin Bible ko a cikin addinin Christianity? Ba wannan bidiyo, ina ga zan yi wani bidiyo, zan kawo muku tattaunawa mu da shi wancan, zan kawo muku tattaunawa mu da shi, ku ji maganganun da ya faɗa. Abu na farko, yan uwa, wayansu wanda suke kamar addinin Musulunci addini ne ta'addanci, bari ku ji wata magana. Ba ma da muke fama da yan uwan Kiristoci da yawa daga cikin ku ba ka duba, ba ka karanta Bible din ku yadda ya fara. Go and read the book of Deuteronomy chapter 13 verse 6 to 10, ka ji mai Bible ya fara. Bible ya ce duk wanda ya bauta wa wani Allah ba Allah da Bible ya yarda da shi ba, a kashe shi. Duk wanda ya bauta wa wani Allah. Deuteronomy chapter 13 verse 10 to 10, Deuteronomy chapter 13 verse 13, Deuteronomy chapter 17 verse 2 to 5, and the book of Exodus chapter 22 verse 20. Duk ayoyin suka ce in ma ka bauta wani Allah, kun ga Qur'ani ya ce wala tasubbul ladina yad'una min dunillah, mu Musulmai kar mu zagi abun bautan wayansu. So Bible ya ce idan ka bauta wani abun bauta ba wanda Bible ya umurce ka ba, according to wayannan ayoyin da na jero, ku je ku duba, suka ce a kashe mutum. Me za ku ce akan wannan? Wanne ne addinin ta'addanci, da wannan da ya faɗi wannan da wannan ya faɗi wancan? Read the book of Luke chapter 19 verse 27. Me Yesu ya faɗa? Me Yesu ya ce? "Bring those enemy of mine, those who no want me to reign over them, and slay them before me." Waɗanda ba sa so in mulke su ko ba su yadda ni in zama sarki a kansu ba, Yesu ya ce ku ɗauko su, ku kamo su, ku yanka su a gabana. Wani ta'addanci ne? In muka ce za mu kawo muku irin waɗannan ayoyin, suna da yawa a Bible. Amma go and read Quran chapter 2 verse 255. La ikraha fid din. Allah say there is no compulsion in the religion of Islam. It is not acceptable in Islam to force someone to accept your religion by force. That is against his wish. Saboda idan mutum ya karbi addininka ba da fahimtar addinin gaskiya ba ne, idan ka mutu a zai iya barin addinin ko wani abu da sauransu. Ban san ko kuna gane ba. To shi ya mu Qur'ani Allah ya umurce mu da yi mai da yin da'awa. Rusulan mubashirin, Allah say all the prophet of God, they are give a good news. Munzirin, they are also called warners. Li Allah, in order yakuna lin nasi ala Allah hujjatun ba'da rusuli, wa kana Allahu azizan hakima, in order that mankind will have no any plea or any excuse in the day of judgment before God Almighty. Kuma this is the duty of all the prophet of God. Wa laqad ba'asna fi kulli ummatin rasul. Allah say ani ibudullaha wajtanibu tagut. We have sent to each and every generation, every ummah, every community. Allah say we have sent a guide. The central core of the message is to believe in only one true God and to shield from every kind of abomination. Wa in min ummatin illa khala fiha nazirun. Allah ce babu wata al'umma da ta wuce face mun tura mata manzo. Me aikin wannan manzo? Shine ya kira zuwa ga addinin Allah. Qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'. Dukkan annabawa suna kira su. Saboda haka mu Musulmai muna kira ne, ba ma yi wa addinin wani ƙarya, ba ma cin mutuncin addinin wani. Dan me ku za ku ci mutuncin addinin wani? Go and read the book of Psalm chapter 105 verse 15. Me Bible ya faɗa? God Almighty give a concrete warning that you should not insult his prophet. Kar ka taba zagin annabin Allah. In Second Chronicles chapter 20 verse 20, Bible ya ce you must believe in all the prophet of God. In the book of Luke chapter 13 verse 20, Jesus Christ Mary say all the prophet of God are in the kingdom of God, dukkansu. Read the book of Deuteronomy chapter 18 verse 19. God Almighty said it shall come to pass, meaning it will happen in future. Nan gaba abun zai faru. Whosoever, duk wanda, whosoever did not heart or listen to my word which that prophet will speak in my name, Allah ya ce I will punish that person. Deuteronomy chapter 18 verse 19. Allah ya ce duk wanda bai saurari maganar manzon nan ba, Allah ya ce I will punish him, yana mar mummunar azaba. It's in your Bible, it's in your book. So we Muslims, we believe Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, that prophet in Deuteronomy 18:18. So dan me za ka zagi? Bari ku ji wata magana fa, mun sha faɗa. Ba dole ba ne ka yadda da Annabi Muhammadu. Kana da right kar ka yadda da shi, lokacin shi ma ko inda ba su yadda da shi ba, amma maganan da muke faɗa shine baka isa ka zage shi ba. We don't take that shit. You cannot insult our prophet. In baka yadda da shi ba, za mu zauna da kai lafiya, amma kar ka ci mutuncin shi. Kuma kana cin mutuncin shi, alaƙar mu da kowane ɗan adam a duniya shine addini. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuma shine addinin. To shine alaƙar mu da kowaye. Musulmai sun zagi man, sun yi batanci ga Annabi Muhammadu, an kashe su. Ba zama mana ganewa. Sai da ba wai Kiristoci ba ne, a Kano musulmai nawa suka yi batanci ga Annabi aka kashe su?
So saboda ɗan uwa Kirista, please, for peace train, dan Allah ɗan uwa Kirista, just avoid faɗan magana da bai kamata ka ba ka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ba mu ce dole ku yarda da shi ba, amma ina so ku sani, billahi allazi la ilaha illa huwa, in duk musulmin duniya za su kare, na rantsa da Allah da ya halicce ni, duk wanda ya zagi Annabi Muhammad, wallahi tallahi mun ɗau mataki akan shi. Kowa ya kai, kowa ya kai, na rantsa da Allah da ya halicce ni. A Faransa akwai wanda ya zagi Annabi Muhammad, wani musulmi ya a instantly ya kashe shi. Duk abin da zai faru ya faru. Ba mu ce dole ku yarda da shi ba, kar ku yarda da shi.